Zo nan. Yau da safe da misalin ƙarfe 8 na safe muka samu labarin cewa wasu gungun ɓarayi waɗanda suka shahara a satar motocin mutane a jihar Kano, Jigawa, Katsina, Kaduna sun sato motoci kuma suna ƙoƙarin za su shiga da su cikin jamhuriyar Nijar. Waɗannan bayan Allah da kuke gani tare da ni sun shahara kuma sun ƙware a satar motoci kuma suna safarar su zuwa jamhuriyar Nijar. Amma da taimakon Allah yau dubunsu ta cika, inda aka kama su da waɗannan motoci da kuke gani a bayana, ga su a gabana, a bayanku akwai mota wacce take Camry, wacce take shuɗiya, da kuma mota wacce take Honda wacce take CRV wacce aka samu a hannunsu. An kama su akan hanya wacce ta taso daga ƙofar ƙaura za ta yi garin Kaita, a wani gareji inda suke ƙoƙarin yadda za su canza wa motocin fasali domin su samu su wuce da su jamhuriyar Nijar. Akwai Usman Sani, ina Usman Sani? Usman Sani ɗan shekara 50 shine shugaban wannan tawaga. Yana zaune a unguwar Rijiyar Lemo da ke jihar Kano. Akwai Lukman Magaji ɗan shekara 20, ka ɗaga kanka kai. To nan, daga kanka sosai masu kallon mu su ganka. Yawwa. Akwai Lukman Magaji ɗan shekara 20, shi kuma yana zaune a unguwar Hotoro da ke jihar Kano. Sannan da ɗan gari akan ci gari, ina Ismail? Yakubu Ismail ɗan shekara 25, shi muna tare da shi, ɗan gida ne, yana zaune a unguwar Shagumba da ke ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ta jihar Katsina. Sun yi bayani da bakinsu kuma za mu hira da su za ku ji. Aƙalla ba a ƙasar ba irin waɗannan motoci na al'ummar jihar Katsina da jihar Kano da Jigawa da Kaduna sun kai, a faɗarsu ma kenan, sun ce sun kai mota ta fi guda bakwai. Banda waɗannan guda biyu, bakwai ga biyu nawa? Tara. Aikinsu kenan su ɓalla motocin mutane da daddare su sato su kai Nijar. A can suke zuwa su sayar da waɗannan motoci. Kai zo shugaba Usman. Tsaya nan, tsaya da kyau. Dafa. Yawwa Usman, to daga kanka. Ya sunanka?
Usman Sani.
Usman Sani. Shekara ka nawa?
Shekara ta 55.
50 Da biyar.
Da biyar.
To me sana'arka?
Direba ne ni ne.
Direba? Me kake ja?
Mota nake ja, daga baya ne muka shiga.
Daga baya kuka shiga harkar satar mota?
Eh.
A ina kake da zama?
A Kano Rijiyar Lemo.
Eh?
Kano Rijiyar Lemo.
Kano Rijiyar Lemo. To ita wannan sana'a tun yaushe kake yin ta?
Kai shekara 3.
Shekara 3 kuna yi. Kai da wa da waye da waye 'yan ƙungiyar ku?
Da Lukman ne da Abdullahi wanda ya gudu. Sai wani wanda ake kira Lawali, shi ma ba a zo da shi ba yau.
Wannan karan?
Eh.
To me ya faru yau?
Mun zo sun kawo mun motar, ni da yake ina na mun taho muna baya, eh.
Kayo gaba.
Su suna gaba muna baya.
Daga kanka.
Sun zo ana gyaran motar kenan sai aka zo aka yi arresting namu.
A ina kuka yi gyaran motar?
Ƙofar Sauro.
To yanzu wannan sana'a da kuke aƙalla ba ƙasar ba yanzu da ina da ina kuka sato mota?
A Kano ne akwai wanda ni ba da ni aka je ba. Wanda aka je da ni shine wannan ta yau a Sabon Gari.
Waɗancan da aka ɗiba nake so da aƙalla kun ɗeba ya kai guda nawa?
Eh. Guda bakwai ne. Har wa'annan.
A'a, a dai faɗarka ba. A faɗarka, amma mota ai ta fi guda nawa?
Guda bakwai ne.
Ko? Guda bakwai? Kuka ɗiba a ina da ina kuke ɗaukowa?
A Kano ne unguwa.
Daban-daban, kamar da ina da ina a Kano?
Da irin su Unguwa Uku, Na'ibawa, su Hotoro, su Rijiyar Zaki, Kabuga.
To yanzu waɗannan motocin ina za ku kai su?
Wani ne za a ba wa ɗan Nijar ne wani.
Ɗan Nijar?
Eh.
Ya kai ina?
Zai kai Maraɗi yake kaiwa.
To yanzu kowacce kukan sai da ita kamar a nawa?
Ɗari, wannan ash kalar 300 ya siya.
Ita kuma waccan Camry?
Waccan 250.
Haka nan motocin miliyoyin kuɗi kuke sayarwa a banza a wofi saboda kayan sata ne. To yanzu me za ka ce wa 'yan uwanka da suke irin wannan sana'a? Kai dai ba bari za ka yi ba. A ya za ka yi ka bari? Ai duk waɗannan sare-saren duk da yake a kanka a wajen satar aka yi maka su ko? A ina ka ji wannan ciwon?
Wannan ƙyaure ne na zauna windo, na je tashi irin wannan windon shine sai ya cake ni.
Su za ka yi wa magana.
Ƙyaure ne na windo wanda irin wannan ke na je tashi sai ya cake mun.
Kai zo, ɗan ɓata garawa. Ya sunanka?
Yakuba Ismail.
Yakuba.
Ismail.
To me ya faru?
Abin da ya faru yau ne Allah ya kawo min wata al'ajabi na jarabawa. An kira wani ne na in tada mota, ban san ta sata ba ce.
To ai mutanen nan sun faɗa sun ce suna ta kawo motoci gyara wurinka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
A'a.
Eh mana, in sun sato mota a garejin ku ake zuwa.
Ni wa'annan ban taɓa ganin su ba, ta waya yau muka haɗu. Yau.
To waye ba su namban ka?
Zuwa suka yi suka ɗauka, don ni ban san wanda ya ba su namba ta ba.
Suka ce maka me?
Suka kirawo ni saboda dama irin wa'annan misali daban-daban, wani mai yiwuwa za ka ba shi namba, wani abokinka zai ba shi namba ka, wani kuma zuwa zai yau da gobe zai samu namba ka, wani kuma abokin shi daban-daban dai zai samu namba ka don ya riƙa kirawo ka kana mai gyara.
To Ismail, ka ji abin da ya faɗa.
Eh, a gareji ne muka ga lambar muka ɗauka.
Shi baya cikin ku.
Eh, shi bakanike ne.
Bai san sato ta kuka yi ba.
Bai sani ba.
To alhamdulillah, kai tsaya gefe. Kai zo. Me ya faru?
Yallaɓai, ɗaukan mota muke.
Eh?
Ɗaukan mota muke.
Aha. Ka yi magana mana.
Muna ɗaukowa daga Kano muna kawowa Katsina.
Katsina.
Mm.
To ya aka yi aka kama ku yau?
To lokaci ne yallaɓai.
Shi yanzu wannan bakaniken sau nawa kuka kai mishi mota?
Ni ban taɓa ganin shi ba ma sai yau.
Yau ne kuka kai mishi gyara.
Yau ne kawai Allah ya sa na gan shi.
Kuma ba ku gaya mishi cewa sato ta kuka yi ba.
Eh, ba a gaya mai ba yallaɓai.
To aƙalla ba ƙasar ba kun sato mota ya kai sau nawa?
Eh to, da ni dai guda uku aka taɓa ɗauka.
Aka ɗauka da kai da wace da wace?
Da CRV da Camry da Ƙirƙira.
Ina kuke kaiwa?
Eh to, kiran wani ake yi wanda ni ban san shi ba. Sakamakon yana tahowa daga Nijar ya je a bashi.
Zo kai. Zo mana. Ina duka.
Waɗannan matasa da kuke gani su 16 suka bazama daga gidajen iyayensu suka tafi wannan wuri, suka kama ɓarna inda suka ringa haƙo wayoyi waɗanda aka sa na fitulun kan hanya wanda yake masu maƙudan tsada, suna cire slab da duk wani abu da suka gani a area wanda yake mai amfani. Sun yi ɓarna ba ƙaramar ɓarna ba, wasu daga ciki sun gudu da waɗannan kayayyaki, amma Allah ya ba mu nasara daga ciki mun kama guda 16 daga cikinsu kamar yadda kuke gani. Kun ga wayoyin da suka ɗiba. Ya sunanka?
Sunana Ɗanlami Aliyu.
Kai ku taso ku zo nan, ku zo ku tsaya nan. Ɗanlami Aliyu,
Eh,
a ina kake da zama yau gaba?
ƙofar ƙaura nake da zama.
Ƙofar ƙaura.
Eh.
To me ya faru, kai mana bayani.
Yawa abin da ya faru, wannan waya ina nan cikin lungu a santa gidan Siraja mai asharalle. Wasu suka kawo man in siya, ban kai ga siya ba jami'an tsaro suka zo suka kama ta. Kuma mun je da jami'an tsaron da suka kama na an nemi wannan mutane da suka kawo man ita sun gudu ba a same su ba.
To su kuma waɗannan matasan na bayan kafa?
Su wannan ba tare da ni aka kama su ba. Ban ma san an kama su ba.
Kowa an kama shi daban-daban. Eh.
Yawwa.
To, kai zo. Ya sunanka?
Buhari Lawal.
Buhari.
Lawal.
Cire hannunka aljihu mana. Yallaɓai. A shekara ka nawa?
20.
20. A ina kake da zama?
Katsina.
'Yan sanda sun kama ka a ƙofar ƙaura, suna zargin kana ɗaya daga cikin mutanen da suka je suna yi wa gwamnati ɓarna.
Ba ɗan sanda ya kama ni ba.
To.
Ɗan banga suka kama ni. Na zo zan wuce.
Ci gaba.
Za mu tafi wajen Mansho. Muna tsallakowa duk ga jama'a na suna ta uzurinsu. Muna tsallakowa suka kama mu, za su tafi da mu, muka ƙi tafiya.
To yanzu kana Ina zuwa mana.
DCO ya zo mana.
Yanzu kana musun cewa baka cikin waɗanda suke ɓarna a wurin?
Wallahi bana ciki.
To shikenan. Je ka tsaya.
Kawai zargi ne.
Ya sunanka?
Suleiman Isa.
Yawwa. Shekara ka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Filin Canada.
Me kake yi a ƙofar ƙaura aka kama ka?
Mun zo za mu tai mu sai takalma, ni da abokina nan na raka shi, kawai dai muka ji an riƙe mu.
Je ka zauna. Kai zo. Ya sunanka?
Abubakar Lawal.
Abubakar Lawal. Shekara ka nawa?
20.
20.
Eh.
A ina kake da zama?
Sabuwar Unguwa.
Sabuwar Unguwa.
Eh.
Me ka je yi ƙofar ƙaura aka kama ka?
Mun je wurin Mansho ne siyan nama.
Sayan nama.
Eh, muna cikin
Ka baro duk Sabuwar Unguwa. Baka samu inda ake sai da nama ba sai ka zo ƙofar ƙaura.
Wurin muke zuwa.
Mun gode. Kai zo. Ai ta gaskiya a wurin Allah ɗaya take. Ya sunanka?
Salisu Ibrahim.
Salisu Shekara ka nawa?
Ibrahim. 22.
A ina kake da zama?
Ɗaki Tara.
Ɗaki Tara.
Eh.
Me ka je yi ƙofar ƙaura?
Hanya ta kai ni.
Ta biyo da kai.
Eh.
Za ka je ina?
Zan je Water Board in kai kuɗin wankin mashin.
Kuɗin?
Wankin mashin.
To, 'yan sanda suka kama ka.
Eh.
Ya sunanka?
Umar Salisu.
Yo gaba. Shekara ka nawa?
23.
23.
Eh.
A ina kake da zama?
Nan Ɗaki Tara.
Ɗaki Tara.
Eh.
To ga ka an kawo ka da babur, ana zargin ka sato wancan ladies ɗin.
Eh.
Me ya faru?
Eh, tare da mu da Hamza.
Da kai da Hamza?
Eh, mun taho muna taya da shi, ya kai ni treatment asibiti.
Eh.
Muka biyo ta wurin layout.
Eh.
Muka gan shi ya ce mu tsaya. Muka tsaya, makulli ya da makullin mashin ɗin shi. Muka ɗauke shi.
Kuka yi amfani da makullin mashin ɗinsa?
Eh.
Ina shi Hamza yake?
Hamza ba a kama shi ba.
Ba a kama shi ba. To wannan mashin ɗin kun san me shi?
A'a.
To ina ya aka yi aka kama ka da shi?
Nan mun zo cikin unguwa, bakin unguwarmu.
Aka kama ka da mashin ɗin?
Eh.
To ai dama ana ta faɗa cewa wannan sana'a ta satar babur ita ce kuke yi kai da Hamza.